Jama'a, bari gaya muku gaskiya. Na rantse da wanda ya turo Annabi Muhammadu da gaskiya, shine Allah. Duk duniya ba abin da Allah yake so kamar manzon Allah. Ba kuma wani ɗan gata da ya kai shi. A wannan al'ummar kuma daga Annabi ba wani mutum mai kima kamar Sayyidina Abubakar. Amma ko shi ba zai shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da Annabi ba. Wane mutum? Kai, Annabi fa daban ne. Ku so Annabi sosai, ku ƙoshi da san Annabi. We miss you, sallallahu alaihi wasallam, and we love you, our beloved prophet. Shi kansa Turanci ma ya san Annabi, ko ba haka ba ne ba? Wallahi duk duniya jama'a, kar ka yadda kai wasa da matsayin Annabi, ko harshen ka ya dinga sauka kan shoulder akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yadda da wannan. Ka so abin da Allah yake so ka huta. Allah ka sani muna shaidawa ba mu da wani abu da muke so kamar Annabi Muhammad. Shi sa ma muka zama ahlus sunna, shine jagoran mu kawai. Duk wani shehin dariƙa ya je ya sha sha'aninsa, ba ruwan mu da shi. Wallahi duk shehun takka mun san baka kai Annabi tsafta ba, baka kai shi nasaba ba, baka kai shi kyan halitta da kyan halayya ba. To ni ina ruwana da kai? Ina ruwana da kai? Shi zaba ruwan mu da wani shehi. Su kisa kuma wayancananka su kuma kullun suke jin haushi mun ce ba ruwan mu da shehi. Ba ruwan mu da shi, muna da ruwa da wa? Da Annabi Muhammad. To me zafi, me abin tashin hankali? In ya ma ba cewa wa man rama darki fi ishtiyaqi nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama ba. Wai ce wanda ya ce wai zai iya kamo shi a san Annabi ya nemi abin da an haramta wani bayan shi. Haba, faɗa ike wallahi. Wai ka nemi abin da daga shi an rufe ƙoba ba za a ba wani ba, magana kake yi. Kafin kai an wanda suka so Annabi sama da shi. Kai da san annabin naka akwai mis kar da yan tabo rigima, barin tsaya iyana. Ai san Annabi ba a wa Annabi kishiya, ko ba gane ba? Ba a yi wa Annabi kishiya a cikin mutane ka kakab. Kar ka yadda kai wa Annabi kishiya. Haka manzan Allah ya nuna Sayyidina Abubakar, ya ce Annabi, ni daga ni ba wani abu da nake so sai kai. Annabi ya ce imaninka da ragowa, har sai ka ji ka fi so na sama da kanka ya kai Umar. Annabi Umar ya ce al'ana ya ma'aikin Allah, a yanzu wallahi na fi son ka sama da ita kanta rannawa. Sai Annabi ya ce al'ana ya Umar, sai yanzu imani ya cika yadda ake so. To sai ka zo ka haɗa shi da wani sheyinka. To galibin wasu daga cikin 'yan ɗaruku su fa ba annabin ne abin nunawa ba, shehinnan su ne. A nan rigimar take. Shi sa wannan bawan Allah Uthman Mai Dubun Isa, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da ƙarfin yaɗa da awa sunna. Usman Mai Dubun Isa na wani is my friend. Kun fahimta? Suna nema su ce Annabi jizi'i ne, wana wani ɓalgace ne na jikin Allah. Annabi ba jizi'in Allah ba ne. Annabi bawan Allah ne, ɗan aiken Allah. Allah shi fa mai yin halitta ne, Annabi Muhammad wanda aka halitta. Allah shi sai dai ya aika, ba a aiken Allah. Allah sai dai ya ba da umarni, ba a bawa Allah umarni. An Allah umarni yake ba Annabi, Annabi cikin biyayya yake wa Allah bin wannan umarnin. Da haka shi yasa ma a duk sunaye babu wanda Annabi yake so kamar ka ce masa bawan Allah, manzan Allah. To amma a zo a ce wai Annabi haske ne na jikin Allah, wala duk ƙarya suke yi, duk ƙarya suke yi. Annabi haske ne, wannan ba ma tantama. Annabi menene? Haske ne, amma na shirya. Qur'ani ma haka ya ishara, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mai mubin. Bagawi, Tabari, Qurtubi da yawa daga cikin malamai suka ce, Ibnu Kathir suka ce ja'akum minallahi, ya zo muku daga Allah, nurun, wani haske mabayyani. Suka ce shine nurul hidaya, annabin ake nufi, kuma hasken shari'a. Wannan fassarar ita Abdullahi dan Abbas ya a ƙarƙashin wannan ayar. Idan kana so ka gane abun warawara, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, sai Allah ya ce me? Wada'iyan ila Allah bi idnihi, sai ce me? Wa sirajan munira. Kaga a da'awarsa Annabi mai haskaka tafarki ne a gane waye Allah. Da haka haske ne ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, amma haske na shari'a, haske na da'awa, haske na tauhidi, haske na karantarwa, zai nuna maka Allah ɗaya ne.
Ai wasu sun zo sun tambayi Annabi, siffanta mana yadda Ubangijinka yake. Sai Annabi ya shiru, sai aka yi sauko masa da mala'ika guda, ya zo masa da aya sukutun da guda wacce take ɗauke da siffar waye shi Allah ɗin. Nan take sai aka ji Annabi yana karanta wa Yahudawan da suka ce sai ya siffanta musu Allah. Qul huwallahu Allahu lam yalid wa lam yakul lahu. To ya fassarar ta take? Ko in Annabi juz'i ne na Allah, ai daga fassarar zamu gane. Qul, ce da su, yanzu nan lafazin qul, kafun lamun, fi'ili amri ne ko ce? Kaga yanzu shi Annabi ko umarni ake bashi, ka ce Allahu, shi Allah nan ahad, ƙwaya ɗaya ne, ƙwallin ƙwal tallin tal. Allah ɗaya ne shi kadai, ƙwallin ƙwal, bai da abokin tarayya. Kai din yanzu da kake ake baka umarnin ka ce ga yanda siffarta suke, ɗaya ne daga cikin bayinsa. Qul huwallahu min Allahu samad, gaya musu daga cikin siffar ubangijin nan naka, shi kaɗai ne wanda ake nufi da bukatu. Kai kanka yanzu mai tafsirin da kake musu bayani, wajensa kake bukatuwa zuwa ga dukkanin bukatunka na rayuwa. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lam korewa ce ko? Yalid walam, shi bai haifi kowa ba, kuma ba wanda ya haife shi. Allahu jalla jalaluhu kenan. Huwa Allahu la ilaha illa huwa. Menene? Alimul ghaibi wash shahada. Waye ne? Huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minu al-muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Sai ya ce me? Subhanallahi amma yushrikun. Buku dai gane shi ba har yanzu. Sai ya ce huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ard. In ma baka wal ard wa huwa al azizul hakim. Ka dai gane siffofinsa, waye shi. Can da ya ce, sai ya ce shi fa Allah ne, babu abun bautawa da ake haɗawa da shi. Sai ya ce alimul ghaibi wa shahada, masanin abin da yake faida ɓoye, shine alimul ghaib wa shahada. Sai ce in har yanzu dai baka gane ba, ya ce shine ar-rahman kuma ar-rahim. Duk wanda ka gani a cikin rahama, annabawa da mala'iku, Allah ne ya masa. In ka ga mutum a cikin jin kai, kowaye waye ya ji kansa? Allah ne. Har yanzu dai baka gane ba, sai ya ce huwallahu mai la ilaha illa huwa al-maliku al-quddusu as-salamu al-muminu al-muhaiminu, mai mamaya kenan, al-muhaiminu ko al-aziz al-jabbaru. Sai ya ce mai al-mutakabbir, mai girman kai da isa, mai jabarut, duk abin da ya tunkara zai rusa shi. Alkibru ma ya ce mai rida'i, ya ce girman kai da isa. Alkabiru fa kenan, Allah kaɗai shi ne alkabiru. Shi sa Annabi ya ce kar wanda yadda ya ce shi ma mai jin kai ne da isa. Dukkaninmu bayi ne zuwa gare shi. Sai ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ake haɗa shi da waninsa a ce abu ɗaya ne. Sai ce wai har yanzu ba ku gane ni ba? Sai sake bayanin kansa. Huwallahu al-khaliqu, shi kadai ne Allah mai halitta. Duk duniya ba wanda yake halitta in ba Allah ba. Huwallahu mai khaliqu, duk wanda ka gani kuma halittarsa Allah yi. Annabi Muhammad halitta ne. Waye ya halicce shi? Allah. Dukkaninmu nan mu halitta ne na Allah. Waye halicce mu? Allah. Shi ya ce huwallahu mai al-khaliqu ko khaliqul mai albari'u, mai kirkira, al-musawwiru ko al-musawwir, mai caccanja al'amura yanda ya so yake taswirin kuma al'amura. To da haka daga ƙarshe sai ce lahul asma. Yawwa. To amma anan in dai mutum ba jahilci bane, hadisi cikin Musnad, Annabi da kansa ya ce sunayensa guda biyar.
Sunayensa guda me? Ya ce ana Ahmad wa Muhammad wa Mahi wa Aqib wa Hashir. Sai ya fassara maka me guda ukun nan, ai da Muhammad da Ahmad kun sani. Sai ce ana al-Hashir allazi yuhsharu an-nasu ala qadami, ni Hashir ne, kowa a ƙarƙashin diddige na zai tashi. Mana annabi ne wanda kabari zai tsage ya fito kafin kowa. Duk wani annabi da duk wani mutum da zai tashi sai dai ya tashi ya ga annabi a tsaye. To nan me yake nuna ma? A halittun Allah kakaf ba wanda ya kai annabi Muhammad daraja. Ya ce ni ne al-mahi allazi yamhu Allahu bihi al-kufra, wanda Allah zai shafe kafirci da shi. Ya ce wa ana al-aqib allazi laysa ba'da annabi, ni ne aqib, daga ni Allah ba zai turo wani annabi ba, daga shi Allah ba zai ƙara turo wani annabi ba. Daga duk wanda yanzu ya zo ya da'awar annabta sai mu ce da kai da Musailamatul Kazzab uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, saboda annabi ya riga ya gaya mana daga shi babu wani annabi. To wannan duk matsayinsa kenan. Kaga yadda sunayensa suke. Wayannan sunayen sun yi daidai da sunayen Allah, sun yi daidai da Al-Khaliqu, Al-Bari'u, Al-Musawwir? Ba su yi daidai ba. Allah daban, annabi daban. Jama'a, mu yi wa kan adalci. Qur'ani ma ya gaya mana annabin nan bawan Allah ne, Allah kuma bai taba zama bawan wani ba. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu madha. Yawwa, subhanallazi, me zaka ce a gaba? Asra bi abdihi laylan. Yana annabi menene? Bawa ne daga cikin bayan Allah. Me za mu ɗora akan wannan bauta a ubudiyya daga masu bautar Allah duk da Allah ya turo? Ba mu san mai falala da ɗaukaka da matsayi kamar annabi Muhammad ba. Amma aƙidar cewa kowa Allah ne, wannan aƙida ce ta shirka. Aƙidar cewa annabi juz'in Allah ne, aƙida ce ta shirka. Aƙidar cewa annabi haske ne daga cikin Allah, aƙida ce ta shirka. Kuma wannan wallahi ba matsayi zai ƙara wa annabi ba, balma yana yaƙar da'awar da annabi ya zo ya tabbatar a cikin al'umma. Yanzu sai ka ji wani mai rubabban baki ya zo, ka ji wahabiya wannan ba sa son annabi, dan an ce annabi hasken Allah ne suna ta motsa baki suna ta an faɗa annabi ba hasken Allah ba ne, annabi ɗan aiken Allah ne. Haka Allah yake so ya ji. Annabin ne kuma ya karantar da wani. Yau wani ba ya zabar zai wa annabin sujjada ba, ya ce kai a tattakhizuni lillahi nid, za ka haɗa ni da ni da Allah mu zama kini? Ni bawansa ne ba abokinsa ba ne ba. Ina ba ta ambanci wannan. Jama'a mu rayu akan wannan. Na farko mu san cewa Allah shi ya samar da mu, ya halice mu, ba kuma tare da ya nemi agajin wani ba. Yanzu jama'a ba mu sha karanta hadisin da annabi aka ce ya kwanta yana bacci, ko ya ci wani abu, ko ya shiga kasuwa ba, ba ma karantawa? To amma yaya Allah yake? Mu koma Qur'ani. Allahu la ilaha illa huwa, me zaka ce? Alhayyu, rayayyen da ba faya mutuwa. A wata ayar ko cewa yayi wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Sai aka ce me? Ari wa fi sam'i. Yawwa, yanzu haske yake roƙo shi ma. Allah ka sanya haske a zuciyata, ka sanya haske a ganina, ka sanya haske me? In shi hasken Allah ne, to yanzu kuma wannan haske yake roƙo. Yawwa, ina ba zan bayyance wannan karatun fa a kusa da mu yake. Haka kawai saboda jahilci wasu dan su zo su haɗa mutane faɗa, kuma ba wanda ya kai waɗanda wasu daga cikin 'yan ɗariƙa makirci. Da ka zo ka yi faɗi wannan, wahabiyawa ba sa ƙaunar annabi, maƙiya manzan Allah, shikenan a haɗa ka rigima da 'yan gari. 'Yan gari da sun ganga sai su dinga tunanin wannan fa maƙiyin annabi suka gani. Da mu da ku mai ƙin annabi kowa ya Allah ya tsine masa albarka. Ƙin annabi ƙaramar magana ce? Duk maƙiyin annabi faɗan wuta ne, khalidi na fiha me. Mu nan so muke mu gaya muku, a'a, dole sai an ware Allah daban, annabi daban. Allah abin halitta ne, annabi wanda aka halitta ne, kuma Allah ya hana a yi shirkan tashi da kowane iri. Wa minan nasu man yattakhizu min dunillahi, ya ce me? Andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Amma me yabo? Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kun gane karatun?
To da haka Mai Dubun Isa ne akan gaskiya. Wannan Usman ɗin Mai Dubun Isa shine yake daidai akan.